Kansuloli, ku yi haƙuri dan Muhammadu Rasulullahi, ba ruwanmu da tsarin ɗan takarar sanatan namu na APC nan, mun bawa Kawu. Kar ku ƙara fita, ku rufa mana asiri, ku rufa wa gwamna asiri, ku rufa wa Gawuna asiri, ku rufa wa Abdullahi Adamu, ku rufa wa Tinubu asiri. A zaɓi Tinubu, a zaɓi Gawuna, a zaɓi sauran 'yan jam'iyya, amma wannan mutumin mu ba mu muka tsaye da shi ba.
Farko za mu fara da sanin sunanka.
To, sunana Bashir Shata Kabo, tsohon ɗan takarar ciyaman a ƙaramar hukumar Kabo, tenuwa uku ina takara, Allah bai bani ba. Kuma tsohon mataimakin shugaba na ƙungiyar APC Media Forum na Kano ta Arewa, kuma ɗan kwamitin yaɗa labarai na cikin jam'iyyar nan APC tun daga kan kwamiti na Tinubu har zuwa ƙasa.
To, me ya yi zafi a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC kuka sadaukar da kujera sukutun zuwa ga Kawu Sumaila?
Wato mai girma malam ɗan jarida, dole mu sadaukar da kujeran nan tun ana ha maza, ko kuma za a ce tun ana cikin maslaha. Saboda me? Saboda yau an waye gari cewar kansiloli da suke mulki, kansiloli masu ci guda 11 na cikin ƙaramar hukumar Sumaila, da kansu gaba ɗayansu suka ce sun ajiye jam'iyyarmu ta APC, sun dawo jam'iyyar Kawu Sumaila ta NNPP a ƙaramar hukumar guda gaba ɗayansu, har da sakataren mulki na ƙaramar hukumar nan. To kaga ai ba ma sai an ce a wannan yanki na Kano ta Kudu mun faɗi ba, da kanmu ya kamata mu yadda mun faɗi. Kuma duk local government 16 nan da aka je za a yi kamfen na wannan ɗan takarar sanata na jam'iyyarmu ta APC, za ka ji mutane suna cewa ba sa yi shekara 16 ba aiki, ba ruwa, ba kaza, ba menene, ba empowerment, ba taimakawa matasa, ba taimakawa kaza. To da a zo a yi faɗuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance, gwara mu haƙurƙurtar da al'umma cewa dan Muhammadu Rasulullahi, ku yi wa Allah, ku yi wa Annabi, kar ku dalilin wannan ɗan takarar sanata namu na jam'iyyar APC ku ta ja mana a kada kujerunmu na 'yan takarar majalisar tarayya da na jiha da kuma ɗan takararmu na gwamna da kuma su shafi kujerunmu da sauran. Saboda idan ka je wannan yankin ba na Kano ta Kudu, kaga yadda ake wa ɗan majalisa, ɗan takarar sanatan nan na APC Solidarity, mata, tsofaffi, musamman samari da suke sai da abubuwan su su zo su yi fasta, a zo a yi banoni, a zo a yi kaza, a yi kaza. To ya kamata maimakon mu rasa wa'annan kujerun namu, mu yi haƙuri mu sadaukar da kujerar nan ta sanatan nan na Kano ta Kudu ga Abdulrahman Suleimanu Kawu Sumaila. Yanzu fa kana ji kana gani a wajen zaɓe fa, a wajen shugabancin, a wajen ƙaddamar da takara jiya Bola Tinubu fa da aka zo aka ce Najeriya, aka ce sai Malam Bola Ahmadu Tinubu, aka ce jihar Kano, aka ce sai mai girma Nasiru Malam Isuhu Gawuna, aka ce Kano ta tsakiya, aka ce sai mai girma AA Zaura, aka ce Kano ta Arewa, aka ce sai mai girma Sanata Jibrin Barau, saboda abubuwan da ya na aiki shi wannan mutumin ba su gamsu da abubuwan. Ana zuwa Kano ta Kudu, aka ce Kano ta Kudu, aka yi shiru, aka ƙara cewa Kano ta Kudu, suka cire kunya da wannan gaba ɗaya mutane suka ce sai mai girma Suleimanu Abdulrahman Kawu Sumaila. Aka tambaya shugaban jam'iyya na ƙasa, ya ce a jam'iyyar APC yake ne, aka ce a ai talakashi suke yi. To kaga ya za ka yi da mutane? Ga mutane a gaban shugaban jam'iyya Abdullahi Adamu an zo an ce wannan, a gaban Bola Ahmadu Tinubu an zo an ce Kawu za a yi, a gaban wane ne sun ce mutane ga yaji. To saboda haka muke son mu haƙurƙurtar mutane, ku yi wa Allah, ku yi wa ma'aiki, kar wannan abubuwa na wannan ɗan takara namu na sanata ya shafi kujerar nan tamu da sauran 'yan majalisar jiha da sauran kujerorinmu da na takarar gwamna. Mun yi haƙuri mun sadaukar muku da ita, ba za mu sa baki akan harkar wannan takarar sanata na Kano ta Kudu ba. Ba ruwanmu ita, ku je ku zaɓi kawun ku. Idan kuka tashi sauran zaɓuɓɓukan ku, ku zo ku zazzaɓi sauran kujerorinmu, saboda wannan abun fa ya girgiza al'umma, wannan abun fa ya ba mu tsoro, wannan abun mun rasa duk wanda yake kishin jam'iyyar nan, yake kishin Gawuna, yake kishin sauran kujerunmu, an rasa yadda za a yi. To tun ba za ku iya faɗa ba, mu mun zo mun faɗa. Mafita ita ce mu yi haƙuri mu sauran kujerunmu mu ci, amma nan kujera ta mu ta Kano ta Kudu ba za mu iya kare ta ba, ba yadda za mu yi da mutane, ba abin da za mu iya gaya wa mutane mu convince ɗinsu. Da mutumin nan bai ba da shi kenan, amma yanzu kaga mutumin nan Yayi yayi ya ƙare duk ragowar an ba mutane haƙuri, Kawu Sumaila na lokacin suna ciki sun arewa wani mutane. To yanzu dai magana ta riga ta ƙare, dama wanda zai iya yin magana a Kano ta Kudu nan a yi zo a yi mutumin nan Kawu Sumaila ne. To yanzu ya ja dinga, mutanen Kano ta Kudu sun ja dinga, sun ce shi za su yi. Kaga babu yadda za mu, dole a yi haƙuri da wannan kujera.
To Shata Kabo, baka ganin idan kuka yi asarar wannan kujera ta Kano ta Kudu zai iya baku matsala a zaɓen ku na gaba ɗaya na jiha ba?
Ai yanzu mutane sun riga sun waye. Shi yasa ba ma so a ringa takura mutane, a ringa nuna za a yi mutane karfa karfa ko za a yi amfani da gwamnati. Ba za mu yi amfani da gwamnati nan ba, ruwanmu da mu sa muku baki a yankin Kano ta Kudu. Kowa ya fito ya yi zaɓensa, ya zaɓi Abdulrahman Kawu Sumaila, ka zaɓi Abdullahi Mahmudu Gaya, ka zaɓi Alasan Ado, ka zaɓi Injiniya Wudil. Duk da dai Injiniya Wudil idan muka haɗu da kai yanzu ɓata rai kake yi, mutane su ma kai ma sun ce ba ka ɗan san musu wani abu kamar da kake ba su da, amma dai kana ƙoƙari kana aiki. Saboda haka duk kujerori ku zaɓe su, a zaɓi mai girma Dr. Nasiru Isuhu Gawuna, a zaɓi mai girma AA Zaura, a zaɓi Barau Jibrin. Iya wa'annan kujerun mun gode wa Allah sun ishe mu. Domin yanzu lokacin ƙarfa ƙarfa ya wuce fa da zaka zo kai wa mutane. Idan muka ce za mu yi wa mutane ƙarfa ƙarfa a wannan lokacin, na gaya ma dole za mu zo mu yi ɗa kwance uwa kwance, mu rasa goma ɗaya ba ta samu ba. Saboda haka muke ƙara gaya mutane wannan kujera mun sadaukar da ita ga jam'iyyar NNPP, ga Suleiman Abdulrahmanu Kawu Sumaila, domin ba za mu iya kare wannan faɗan ba, ba za mu iya kare yadda mutane suka fusata a yankin nan na Kano ta Kudu ba.
To amma a matsayin ku na 'yan jam'iyya, me yasa za ku bari a yi wake da shinkafa, ba za ku je ku ɗinke wacce ɓaraka da ke wannan waje ba?
To ya za ka ɗinke ta? Kai duk da ba ɗan siyasa ba ne. Mutane sun ce mutum nan ko a Gaya babu ruwan sha. Mutane sun ce ko a Gaya babu hanyoyi. Ba za ka nuna mutum 10 da aka sama wa aiki a federal gamma a Gayan nan ba. Ballantana Kano ta Kudu gaba ɗaya baya zuwa, ba wani abu. An ce ma wai sun ana zargin cewar wai shi sunansa ma wai shi baya siyan ragon layya sai ranar sallah, wato sai watan zaɓe ya kama sannan zai zo ya ba da abubuwan da zai bayar. To abubuwan ma mutane sun ce ba iya bayar da su yake ba. Ya za ka yi wa mutane kuma mutane sun kubula sun waye? Kawun nan ya taimaka wa mutane harkar aure, harkar karatu, harkar ainihin empowerment, harkar motoci, harkar ko babur kawo ba da shi yake ba, sai dai a baka mota. Idan mota ba ta isa ba, a ɗauki 500,000 a baka. Ya taimaki abubuwan da yawan mutane ne fa, ya gina kansa a wajen al'umma, ya yarda rayuwarsa rayuwar mutane ce, baya rena talaka, baya wa talaka yaudara, baya wa talaka kitamurmura, baya wa talaka ƙarya, baya wa talaka duk abin da zai wani ɗansa. To yanzu talaka suka za su rama mai wannan abubuwan da za ka yi, ya za ka yi da su? Su kuma kullum complain suke, wannan namu kullum sai dai a ce za a yi kaza, babu, ba za a waye kaza. Tinuwa huɗu ya kamata a ce yanzu abubuwan da ya yi a ce sun fi na Barau Jibrin. Amma yanzu ka ɗauki Barau Jibrin a Kano ta Kudu, a Kano ta Arewa kai, ya je ya yi titina, ya je ya yi abubuwa, Open University, ya yi Federal Polytechnic, ga ta nan yanzu a yi. Shi kuma ko Najeri bai iya kawowa ba. Ko a kan hukumar ayyukan nan da aka bayar ma'aikata ayyuka da ya riƙe, me ya iya kawo mutanen? Har yanzu ba a gama titin Maiduguri zuwa Kano ba. Har yanzu titin Kano zuwa Abuja ba a gama shi ba. Ga abubuwa nan da yawa mutumin nan ya ilahi al'umma ina za su sa kansu. Dan jarida, lokaci ya kai da mu da muke jam'iyya to ya kamata mu dinga kallon abin da al'umma suke ciki, ba abin da mu muke so a karan kanmu ba ko jam'iyyar mu ta yi. Wannan kujera guda ɗaya ba abin da za ta yi jam'iyyar mu, dan mutane sun zaɓe ta ba wani abu ba ne. Mun riga mun haƙura mun bawa Allah. Mu ba za mu zo mu ci amana talaka ba, mu takura talaka, mu zo mu ce za mu yi talaka ƙarfa ƙarfa ta zo ta shafe mu akan zaɓen mai girma Malam Nasiru Isu Gawuna. Dole ko kana so ko baka so ka haƙura da Kano.
To Shata Kabo, ga 'yan kamsiloli su ma suna tafi cewa an samu wasu sun fice sun koma NNPP. Baka ganin cewar ana cewa wai zara ba ta barin dami, da haka ba kwa ganin za ku iya samun matsala a wannan zaɓe da za ku?
To ai abin da muke ga mutane kenan. Mai girma gwamna, da ka zo ka ƙi karɓar kujerarka da aka baka ta santa, tsohon gwamna shekaru ya ƙi karɓa, kai kuma mutumin nan ka takura wannan ɗan takarar sanata na Kano ta Kudu ya ce dole sai ya karɓi kujerar nan. Gashi yana tsohon gwamna bai mutane komai ba, haka gashi yana sanatan Tinuwa huɗu bai mutane komai ba. Ai wannan fitar sai dai Allah ya kiyaye a Kano ta Kudu, amma abin da ya fi kansiloli ma da sakataren local government za su iya fita, domin mutanen nan duk inda ka je ka zagaya ɗan kira ake musu cewa kun tsaye da wanda ba za a yi ba, kun tsaye da wanda talaka ba sa so, kun tsaye da wanda ba wannan. To ya za ka yi? Shi sa dama nake gaya mutane, tun ka nake gaya gwamna da Dan takarar gwamna na Nasiru Gawuna da sauran 'yan jam'iyyar mu, a yi a hankali, ga kansiloli sun fara fita. Kada mutane su fusata. Wannan abin da sanar ɗan takarar sanata nan namu na Kano ta Kudu yake ya zama cewa ya shafi dukkanin wani abubuwan. Ya kamata mai girma gwamna a dakatar da wannan abin, a nuna cewar kuma a yadda gaba ɗaya babu ruwanku da tsarin na Kano ta Kudu. Duk abin da za su yi su je su yi. Kansiloli, ku yi haƙuri dan Muhammadu Rasulullahi, ba ruwanmu da tsarin ɗan takarar sanatan namu na APC nan, mun bawa Kawu. Kar ku ƙara fita, ku rufa mana asiri, ku rufa wa gwamna asiri, ku rufa wa Gawuna asiri, ku rufa wa Abdullahi Adamu, ku rufa wa Tinubu asiri. A zaɓi Tinubu, a zaɓi Gawuna, a zaɓi sauran 'yan jam'iyya. Amma wannan mutumin in ba mu muka tsaye da shi ba, Abdullahi Adamu ne ya bashi automatic ticket saboda shi tsohon gwamna ne da automatic ticket, kuma gashi yanzu yana ganin ta ba wanda ya bashi, su suka yi abubuwan su.